Menene cikakken sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Muhammad.
Menene sana'arka?
Sana'ata shine da ka gani ma ka sani, sana'ata aiki. Aiki kuma ce aiki na ɗinki.
Wato sirfani kenan.
Wani eh.
To kana yin na mata ne da maza ko wanne kake yi kenan?
Kowanne ina yi, amma dai yanzu gaskiya na fi yin na mata saboda na fi mu'amala da mata masu kawo min kayan.
To Malam Ibrahim, a ina ka koyi wannan sana'a ta ɗinki?
Wannan sana'ar ɗinkin na koye ta shekaru da dama na baya. Na koye ta kuma a unguwar Zoo ta Hausa. Wani guri da ake kiran shi da Road. Gidan wata mata ana ce mata Hajiya Umma 'yar Kaduna.
To duk da cewar kai mako ya kai, ka taɓa koyawa wani wannan sana'ar kuwa?
Eh, na koya wa mutane sana'a da ɗan dama. Tunda na koya mutum maza, na koya maza kamar maza guda huɗu, mata guda uku. Kuma dukkaninsu na san suna nan suna yin aikin. Allah ya so yarda. A yanzu ma kuma ana kan koya wa mutane, tunda a yanzu ma mutane ga su nan kamar mutum huɗu a shagon, kuma duk muna tunanin Allah da su ma za a koya musu.
So da yawa za ka ga wasu telolin sun yi yawo a garuruwa daban-daban, wasu ma har sukan fita wajen ƙasar nan. Kai da ina da ina ka je kai wannan sana'a?
Alhamdulillah, ni ma gaskiya na ɗan je gurare da yawa a cikin Najeriya ma, gaskiya na zaga state da yawa. Kaga na taɓa zuwa birnin Kebbi na aiki, wani gari ana kiran shi Jega, na aiki a nan. Bacin nan na taɓa zuwa Sokoto ma na yi aiki. Na taɓa zuwa kuma Lagos ma, Agege nan ma na yi aiki. Na zauna Agege, na zauna Mato. Dukkan nan kuma aikin sarfanin nan da shi ya kai ni. Bacin nan na taɓa tsallaka ma har wata ƙasar ma na yi aiki.
Wace ƙasa kenan?
Eh, ƙasar da na je shine na taɓa zuwa Kamaru, na zauna a Kamaru. Na ɗauki lokuta ma a Kamaru sosai, kuma na je wajejen Chad ma, duk da Kamaru muna iya fita mu je Chadi, su N'Djamena haka, su Kusuri, muna zuwa mu yi aiki. Dan na taɓa yin aiki ma a Marwa, Ngaoundéré, Garwa. Akwai wani gari ana kiransa wannan garin, garin ya ɗan kwanta min. Shi ma dai duk cikin Kamarun ne na yi aiki gaskiya.
To duka aikin matan nan dai da kake na sirfani shi kake ko a'a wani aikin daban kake a cikin sana'ar ɗinkin?
Shi dai wannan sana'ar ɗinkin dai ita muke yi. Tunda mun je can gaskiya ɗinkin sana'a babban sana'a ce. Musamman kamar ma gaskiya tunda ba su da manyan teloli daga 'yan Najeriya sai 'yan Ghana, da su kuma muke mu'amala.
To menene abin da ba za ka taɓa manta da shi ba a cikin wannan harka taka ta sana'ar ɗinki?
Eh, a harkar ɗinkin na abin da ba zan manta da ba shine na taɓa yin wani mai gida a Kamaru ana ce mai Adamu Zila. Na yi mai aiki, baya ba zai iya ɗaukar kuɗin ka ya baka ba, sai dai a ce a tara ma in wata yayi a baka. To gaskiya na ɗan tara mai kuɗi da yawa. Na zo zan tafi na nemi kuɗi na babu. Dan sanadiyar in karɓi kuɗin nan na ƙara shekara ta kai 2 ko 3.
Ka ƙara shekara akan kuɗin ɗinkin ka?
Eh, akan kuɗin ɗinkin na kai shekara 2 ko 3 ina jira. Ban samu kuɗi na da ƙarshe ma da na tayi tafiya dai kuɗaɗen ma gaskiya wa'ansu na samu, wa'ansu ban same su ba. Don kuɗin da na bar mai in an canza naira a lokacin ma zai kai kamar 120,000. Haka na bar mai. Ya ce zai turo min, na bashi lambar waya da komai, dama ya san ni tun da na je shi na fara wa aiki. Amma kuma har yanzu bai turo min ba.
Har kawo yanzu aƙalla ka yi shekara nawa da baro garin ƙasar can kamar kenan?
Yanzu zan kai shekara 5 da baro garin gaskiya, tunda tun zamanin hawan Buhari, Buhari na hawa ana rantsar da shi bai fi irin wata 2 ko 3 ba na dawo Najeriya.
Bayan wannan, wani irin ƙalubale kuma kake fuskanta a cikin sana'ar ɗinki?
Eh, sana'ar ƙalubalen da muke fuskanta ɗinki shine za ka yi wa mutane sau tari kana aiki da mata, za ka yi musu aiki su zo su ce ba shi ba, ko su ce ka ƙara musu, ko kuma mutum ya takura ma ka zo ka ɓata lokaci ka yi aiki ka gama ya ƙi zuwa ya karɓa ya barka da kayan. Tunda a yanzu ma nan ina da kayayyakin da tun azumi ba zo an karɓa ba. Kuma da zarar ka ɓatar da shi matsala ce. To kaga wannan shine babban ƙalubalen ɗinki.
To idan an ce ƙalubale, to ba za a rasa kuma nasara ba a cikin wannan kowace irin sana'a. Wace irin nasarori ka samu?
To nasarori da muka samu a ɗinki alhamdulillah shine gashi muna ci muna sha muna taimaka iyaye da 'yan uwa, kuma mun yi aure a cikin ɗinki da mata da ɗa. Bacin haka kuma mun sai fili mun gina, muna ma kan ginawa, muna irin gini wanda muke so mu zauna a ciki. Kuma gashi dai muna rayuwa alhamdulillah, rayuwa ko mai kyau wanda duk wanda ya gan mu ba zai gan mu ya ce muna cikin shan wahala ba.
Kuma abubuwa na rayuwa da kan 50,000, 100 duk muna yin ta cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ya ji ga abin da ke damu ba, alhamdulillah.
Wani irin kira za ka yi ga matasa domin su tashi su koyi sana'ar hannu, ba mai sana'ar ɗinki kaɗai ba? Wani irin kira za ka yi ga su?
To, kiran da zan yi da sana'a matasa, gaskiya duk wanda ya taso a rayuwar nan ya koyi sana'a da ba don koyi ba, in karatu kai ma aiki ba samuwa yake ba, sai wanda Allah ya sa ya samu, ko wanda yake da hanya, ko wanda ya san wani. To amma sana'a hannu in dai ka iya, iyawarka za ta sa a kawo ma, za a baka. In dai ka riƙe gaskiya za ka samu ɗinki, za ka samu kowane irin aiki ma na rayuwa. So,
Wani irin kira za ka yi ga 'yan uwanka teloli domin gyaran wannan sana'a taku?
To, kiran da zan yi shine kawai mu dinga cika alƙawari, mu kyautata aikin mu da zaman mu tare da mutane, kar ka sai da mutum kaya. Kuma duk wanda ya kama aiki, in kai mai alƙawari ya zo ya samu kayansa. Shine kawai kiran da zan yi.
Bayan sana'ar ɗinki, na zo kuma na ga har da kayan ɗinki kana siyarwa. Me ya ja hankalinka ka haɗa kayan ɗinki da kuma wato sana'ar ɗinki duka a guri ɗaya?
To, shine abin da ya hankali, saboda rayuwar yau da gobe dole sai ana taɓa can a taɓa nan. Kaga yanzu kayan ɗinkin da nake sayarwa zan iya ɗaukan zare ne, ko ba ni da kuɗi ba ban da bazin ba, zan yi aiki na. In ma ban samu kuɗi wajen kayan ɗinki an kawo ba, to zan sai da kayana, zan samu ɗan na abubuwan da zan yi na rayuwa yau da gobe. Kuma kaga kuɗin mu an ka samu da ɗinki zaka shigar da cikin shago, maimakon ka fita ka kashe su baka da ko sisi, zaka shigar da su shago ka samu jari da ƙafa ka kenan kana sa. Shine abun.
A ina za a same ka idan masu kallon su kawo maka aiki ko don siyan kayan ɗinki?
To, inda za a same ni shine Ɗorayi, Sheikh Jafar Mahmud, wajen Ilham, opposite Mai Kwano Kitchen.
Number waya fa?
09039 7648 30.